Mijinki ya turo wakilinsa. Magana mun gama, za ki kuma ɗanki. Sai dai ina son ƙara gargaɗinki. Kin gane ko? Shi zaman gidan miji. Ki fara duba cewa ke ta samu, ke ce farkon matarsa. Zaman rayuwa ne yanzu idan kika miji ya so matarsa, to a ita ne. Ita take saya, take kuma sayarwa. Biyayya a gurin ƴa mace ga mijinta shine komai. Kin ga? Ina gargaɗin ki. Tun daga yanzu ki sa wani abu a cikin zuciyarki. Kin ga ƙawaye? Kin ga ƙawaye? Akwai ƙawa mai ja mutum ta kai shi ga halaka. Ƙawa ta kirki ita ce baka shawara ta kirki, amma in kina biya ƙawaye da maganganunsu ba za su ƙara miki komai ba banda sharri. Ki zagaya miki ko? Ki riƙe mijinki, iyayensa, duk wani dangi a cikin inda namijinki ne, mace ko namiji. Ki riƙe shi hannu bibbiyu. In kika yi wannan ko ba komai, kin tsira, kin samu mijinki kin gama. Ni ya gaya miki ko? Allah ya miki albarka.
Amin.
Sai ka bar ma lafiya. Ki kiyaye. In kin ga wani kuma ya faru kuma, ki gama da wuri.
Insha Allah. Insha Allah zan kiyaye baba.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sabuwa. Ganin ki da dukkin wani canja ba yadda na saba ganin ki ba. Na zo aka ce min kina gida. Kada kishiyar ki ta samu nasara a kanki.
Ba nasara ta samu a kaina ba. Ubangijin da ya halicce mu ne ya nuna mana cewa shi ne mai sa kuma mai hanawa.
Sabuwa, in har dan wannan ne, ina da wani shahararren malami da yake min aiki, zan kai ki gurin shi. Dan ni wannan kishiyar taki a rayuwata na tsane ta, ba na son zaman ki da ita.
Wannan fa kina magana ne akan abin da ya wuce. Da ni da ke har abada, saboda a baya kin jefa ni cikin hallaka, sai Allah ne ya kuɓutar da ni.
Sabuwa, daga taimako sai cibi ya zama ƙari? Ni fa taimakon ki nake son na yi.
Idan dai wannan taimakon naki shine, to ba na son shi har abada. Kin ga ki fita a gidan nan ko kuma na yi miki ihun ɓarauni.
To Fa'iza ne ta tsaya ne gashi ina ta Allah Allah ta zo mu gama maganan nan. Yar halak. A ina maganan ki ne na ji kamar kin yi nauyi a cikin gida. Fa'iza, Fa'iza, ni kuma ina son in ga kin yi dariya nan sai in ji daɗi a raina. To ya gida? Ya aiki? To madalla. Kin ga dai nan da nan maganan biki kuma daɗa gabatowa yake.
Yauwa, dama ina son in tambaye ka.
Ina jin ki.
Me ka shirya mana a shagalin bikin nan? Wanne mawaƙi za ka ɗauko mana ne mai tashi wanda zai taya mu murnar bikin nan?
Amma ni mamaki ban tunanin wannan maganar zai fito daga bakin ki.
To.
Na zaci zaki ce min wasu malamai za ka ɗauko mana wanda za su zo su yi lakca ranar bikin nan namu, wanda za su yi tunasar da mu a yanayin zamantakewar aure, inda kuma ake zaman aure ba dan sha'awa ba, dan ibada, zama kuma ta raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Amma sai gashi kin buge da maganan cewa wani mawaƙi zan ɗauko miki ma mai tashi a cikin ma mawaƙan sai na ɗauko miki ma mai tashi, sa'annan kuma a zo a buge da shargalle da kaɗe-kaɗe da rairayi, maimakon a sa malamai su zo su tunasar da mu a zamantakewar aure, a tunasar da mu da abin da Allah ya ce da manzansa akan maganar aure, yadda za a yi mutu kwakwai rai kwakwai, sai kike son a buge kuma da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ai wannan ba tunanin ki ba ne, bai kamata ki gaya min wannan ma magana ba.
Gaskiya ne, ka ji daɗin waɗannan maganganun naka. Dama na yi haka ne ma don in ji ya kake. Shin kai ma kana cikin harkar 'yan nanayen kiɗan biki ne ko kuwa? To amma dama na yi tunanin haka daga gare ka. Don haka dama tuntuni na san tafiyar mu za ta zo ɗaya, kuma na gode da ƙara jin waɗannan bayanan daga bakin ka, yanzu na tabbatar na yi miji.
Hakin sa na fara saboda dalili abin da yasa ina da zafi sannan kuma ina da sanyi.
Ai in ma kin yi haka ne don ki bugi ruwan ciki na ki ji me zan ce, to gashi na furta miki kin ji. Ba hakan za a yi ba, abin da na gaya miki yanzu shi za a yi. Malamai za a kira su lecture, su tunasar da mu abin da Allah ya ce da manzansa. A yi aure kuma dan ibada ba dan sha'awa bayan wata 2 ko wata 3 a ce an raba ba. Ni so nake mu zamantakewa ta aure, ko ni na birne ki ko kike birne ni, wato ma'ana mutu kwakwai rai kwakwai kenan, sai dai mutuwa ya raba.
Na ji daɗi ƙwarai da waɗannan bayanan naka, Allah ya mana jagora.
Yawwa fa, abin da na bi Rahmatu, yanzu ma sauri nake zan je in karɓo kati, ba zan samu daman kawo miki da kaina ba.
Allah sa a yi asa'a. To shikenan.
Zan aiko yaron nan Ayatul Lahi sai ya kawo miki, saboda yana da sauri, ko kuɗin a daidaita sai in bashi sai ya zo ya kawo miki.
To shikenan. To shikenan. To ba damuwa.
Hakan dai za a yi. Ya dai tabbata kan wata ƙawa ta ziga kike sauka daga wannan yarjejeniyar da muka yi da ke.
To shikenan. Haba.
Malamai za a kira su zo su faɗakar, su tunasar da mu yadda ake zamantakewa na aure, wasu su ma su ƙaru.
Haba.
Da Allah ba aljanin gidan kuyama ba ne kai?
Walan shi ne, amma ba aljani ba ne ne, bil adama ne ni irin ka.
Ha. To wai daman kai mutum ne ka zo a matsayin aljani?
Wa ya gaya ma ana ganin aljani ido da ido?
Saboda haka abin da nake so da ku shine, kun fahimce ni, za mu zo mu harka da ku, ko ba gaskiya ba. Kuma yau rayuwa kana duba ka ga da waye kamata ku yi mu'amala. Kuma yau har abada ba a cewa mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Kuma na yaba da ku a garin nan, na yaba da ku a mu'amala. Ban taɓa ji an ce kun yi rigima da wani ba, ban taɓa ji an ce kun cuci wani ba. Ko kun taɓa gani an yi rigima da ni?
Ina
Ko ka taɓa gani yau an wayi gari an ce na yi abun kunya?
ko kwatance.
To Allah ka raba mu da abun kunya, Allah ya raba mu da talauci. To aunawa ne na ga ya kamata mu mu'amalar business. Nan me kuka gani?
Labule, tulu, ƙwarya.
Kai saurara, idan ana cin ɓaure ba a tona cikinsa. Za mu zo mu harkar sana'a, saboda haka duk cikinku ba wanda za takura, ba wanda zan wa dole. Yauwa, kina da matsala?
Ni babban matsala na gaskiya ci da sha.
Yauwa. Ka je wani zance kuma. Ai ni bari in gaya muku, ku ne ba ku san me take na ba. Sunana take na da an ganni, eh, kowa ya bi ka zai ci zai sha, riga kuma sai dai ganta a jikina. Take na kenan. A ƙwarai kuwa, ai ba ki da matsala. Kai fa?
Ana yi da kai ya fi ba a yi da kai. Zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Ko ba haka ba ne? Ni dai babban matsala ta ina da rariyar hannu. Duk abin da na samu guduwa yake, baya zama.
Ni kuma ina da danƙon hannu. In kana da rariya. Saboda duk abin da ya shigo hannuna a danƙe yake.
Dan dan ba ne kai? Zai zanna yanzu akan hannuna.
Kwarai kuwa, zan canja muku kamanni. Duk wanda ya zo, duk abin da na ce ku ce eh haka ne. Kun gane?
To ina ƴan uwarka?
Ai wannan ƴar uwar tawa ta faɗa rijiya, ta haukace, ta karye a cinyarta. Kai abin dai labarin ba daɗin ji.
A'a.
Ni ma da ya ganni a haka na tuba ne, na koma ga Allah. Na ci gaba da istighfari. Ai ƙarshe na ma yi mun kyau a haka.
Ka ganin ne ma yanda na Allah ya maida ni. Na gama asirce asirce na da kulumboto na da tsafe tsafe na, yanzu ka ganni ba da komai, harkar kasuwan ma ba abin da nake da shi. Duk abubuwa sun bi sun taɓarɓare min, duk na da baibai. Yanzu ma kaga can na biya ko Allah duk kwararo nake bi ko Allah zai sa in tsinci kuɗi dan je in dan sa wani abu a ciki na. Amma dan Allah tun daga ka yunwa nake ji, dan Allah ka taimaka min da ko dan wani abu in je in samu garau garau.
Kaga kwantar da hankalinka.
To
Idan dan wannan ɓangaren ne an wuce wani ɓangaren. Insha Allah ba dai matsala abinci ba.
na gode Allah.
Ga wannan bayawa. Ka je ka nemi wani dabaran kai.
Allah ya saka. Allah ya saka ma da alheri. Na gode, na ji daɗi wallahi. Wallahi na ji daɗi.
Alhamdulillah. Allah ya daɗa ganar da mu.
Amma na gode fa.
Allah ya sa mu gane. Ba komai, Allah ya ƙara annabi daraja. Gaskiya mutum a rayuwarsa ta duniya ya rasa masu bashi shawara, ya rasa masu gaya ma gaskiya, to rayuwarsa ma kaɗai abin tausayi ne, ya tsaya tausaya kansa. Idan mutum bai ji wa'azin malamai ba, bai ji nasiha ba, bai ji shawara ba, to duniya za ta sarrafa mutum fiye da tunani. Allah ya sa mu dace.
Sai kika faɗi. San da zuwa.
Haka dawo?
Na dawo.
San da zuwa. Kaga awara ce na soya maka ita kuma ta soyi sosai saboda na ga kai kana ƙaunan awara. Gashi ya raɗau raɗau. Gashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi yayi gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, kin shirya min awara ko kin shirya min makirci? Algunguma.
Munafurci kuma?
Duk wani barbade barbade da kike ta yi, ki ta barbade barbade ki, yau dai Allah ya tona miki asiri. Shi yasa da na shigo ma na buɗi baki zan yi sallama. Sai na ji baki kamar an matse. Ashe Allah ya zan ga da abin da zan gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin raba da mahaifiyata. Kin raba da ƴan uwanta. Kin raba da abokan arziki. Inna lillahi wa inna tsakanin da ke Allah ya isa. Kawai ki tattara naki ki tafi gidanku.
Kana nufin ka sake ni kenan?
Ni ban sake ki ba, amma wallahi sai gemu da gemu sun haɗu. Ki tafi gidanku sai gemu da gemu sun haɗu ma za ki dawo, amma wallahi yanzu ki tafi.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka san halin da nake ciki a gidan, in kai min haka ba zan ji daɗi ba, dan Allah ka yi haƙuri.
Ki daina haɗan da Allah ki cuce ni. Da kin san girman Allah zaki zalunce ni ne? Da kin san girman Allah zaki saki hanyar da Allah ya bi? Wannan hanyar da kika bi hanyar Allah ne?
Idan ka yi haƙuri ka yi.
Rayuwar ki ta kare kan boka da mala. Kin je kin ɗauki barbaɗe barbaɗe, ni ne girki, ni ne wanke wanke. La ilaha illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ki tashi ba. Ina magana kina zaune.